اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirinmu na watan Ramadan shekara 1438 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2017 miladiya. A yau insha Allahu za mu yi majalisi na 23, kuma muna cikin Suratul Baqara. A jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 113. A yau kuma insha Allahu za mu tashi a farkon aya ta 114, inda Ubangiji ta'ala ke cewa wa man azlamu mimman mana'a.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Ubangiji ta'ala ce wa man azlamu, wa ya fi zalunci mimman mana'a masajid Allah, daga wanda ya hana masallatan Allah an yuskara fi hasmuhu, wato a dinga ambaton sunansa a ciki, wasa fi kharabiha, kuma ya dinga ɗawainiya yana iya ƙoƙarinsa wajen rusa masallatai. Babu wanda ya fi wannan zalunci. Wannan istifhami ne wato takriri, ai la ahda azlamu, wato babu istifhami ne inkari. Babu wani wanda ya fi zalunci kamar wanda ya hana ambaci sunan Allah subhanahu wa ta'ala a masallaci. A ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ko a yi zikirin Allah, ko a yi sallah, ko a yi huɗubar juma'a, ko a yi wa'azi, ko kuma a karantar da jama'a cikin masallaci. Dukkaninsa yana da ma'anan wato zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. In an ce ambaton sunan Allah, duk nau'o'i na ibada sun shiga. To duk mutumin da ya hana ɗaya daga cikin wannan, to babu azzalumi a duniya irinsa, wanda zai hana a bauta wa Allah ta'ala a cikin masallatai, sannan kuma ya yi ƙoƙarin rusa masallatan. Imma ya rusa masallacin wato ta hanyar hana ambaton Allah a cikin masallaci, domin ambaton Allah a masallacin shi yake raya masallaci. Masallaci idan ba a sallah a ciki, ai ba rayayye ba ne, macece ne, sunansa rushashe. Idan ba a karatun Alƙur'ani a ciki, babu rayuwa a masallacin. Idan ba a wa'azi a ciki, ba a karantar da jama'a a cikin masallacin, ba masu ambaton Allah a cikin masallacin, to ai ba a raya shi. Saboda haka duk wanda ya hana a raya masallaci, to azzalumi ne. To babu ko abin da ke raya masallaci kamar sallah da karantar da jama'a a cikinsa. Ta nan ne masallaci yake rayuwa, sai ka ga ɗaruruwan mutane suna amfana da wannan masallacin. To Ubangiji ta ce duk wanda ya hana wannan azzalumi ne. Sai ce ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Masu hana wato ambaci Allah subhanahu wataala a masallatai bai kamata su shiga ba face suna tsoro, wato ya kamata a hana su shiga masallatan, ko da su zo ma ya zama suna tsorace, ba da su iya hana a bautawa Allah subhanahu wataala a masallatan ba. Lahum fid dunya khizyun, suna da kaskanci a nan rayuwarsu ta duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, suna da azaba mai girma a lahira. Wannan ayan malamai suka ce ta sauka akan wato mushrikan Makka, waɗanda suka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa umra. Suka je suka tsare masallaci, suka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yayi umra a masallacin shi da sahabbansa su 1400 a shekara ta shida bayan hijira. Kamar yadda Ubangiji ta'ala yake faɗa cikin Suratul Fatahi, Yace humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil haram, su ne suka kafurta kuma suka hana ku wato raya ainihin masallatai, raya masallacin Allah subhanahu wa ta'ala shine masallaci mai alfurma, wato suka hana ku yin umra. A cikin suratul an'am ya ce wa ma lahum alla yu'adhibahumullahu wa hum yasudduna anil masjidil haram wa ma kanu awliya'a in awliya'uhu illa almuttaqun. Wato me yasa Ubangiji ta'ala bai zai azabtar da kafurai ba alhalin suna hana mutane zuwa masallaci mai alfurma domin yin ibada, sannan ba su kasance masu jibintan masallacin ba kamar yadda suke ikirari? Ai masu tsoron Allah su suke jibintan masallaci mai alfurma, su suke raya shi da umra da aikin haji da kuma sallah a cikinsa. To wa'annan mutanen bayan sun hana wato a ambaci Allah ta'ala a masallacin, sun hana a yi umra da aikin haji, kuma suna ƙoƙari wajen rusa masallatan, imma ta hanyar hana wato ta hanyar a hana raya masallatan ko kuma rusa masallatan gaba ɗaya. An yi wasu mutane a Baitul Maqdis, Ruman, su ne turawan da suka zauna a Sham, to sun rusa ainihin masallacin Baitul Maqdis. Wasu malamai suka ce ayan tana magana a kansu, musamman inda ake magana akan wasa afi kharabiha, saboda a tarihi ba a rusa ɗakin Ka'aba ba hissan, wato ba a taɓa zuwa aka rusa ɗakin Ka'aba aka kwantar da shi ba, sai dai ya rushe da kansa sannan a sake ainihin ɗaga shi. Amma akwai wanda suka yi ƙoƙarin yin hakan ɗin, su rusa ɗakin Kaban, amma Ubangiji ta'ala bai ba su dama ba. Ƙaramida sun yi ƙoƙarin yin haka. Akwai wasu mutane da aka yi Haithamaniyun, Ƙaramida suna cikin Shi'a ne. Akwai kuma Haithamaniyun, su ma sun yi ƙoƙarin su rusa ɗakin Ka'aba. Akwai wanda suka sace Hajarul Aswad, su ne Ƙaramida ɗin, suka tafi da shi ƙasarsu har sai bayan shekara 10 sannan suka dawo da shi. Ana Nana kewa ɗakin Ka'aba babu Hajarul Aswad, daga baya suka je suka sake dawo da shi, aka zo aka makala shi a inda yake. To an yi ta ƙoƙarin hakan ɗin, ƙila dai kafin duniya ta tashi da a samu, kamar yadda tarihi yake nunawa. Amma waɗanda suka rusa masallaci su ne wanda suka rusa Baitul Maqdis, wato su ne ainihin Rumawa, wato Turawan da suke zaune a wannan yanki ɗin. To Ubangiji ta ce babu wani azzalumi kamar wanda zai rusa masallaci ko kuma ya hana a raya masallaci. Amma Abdullahi bin Abbas ya ce ayan nan ta sauka dangane da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi a lokacin sulhul Hudaybiya. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi mafarki ya gan shi yana umra. To su kuma shi kuma mafarkin annabi gaskiya ne, duk annabin da ya mafarki to ana masa wahayi ne yi wannan abu. Shi yasa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da ya mafarki yana yanka ɗansa Isma'il, ai kiran ɗan ya gaya masa, ya ce inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Yace na gani a mafarki ina yanka ka, ka duba ka gani me shawaranka, in yanka ka ko kuma kar in yanka ka, in bi umarnin Allah ne yanka ka ko in ƙyale ka. Yana son ɗan kuma, in kai ne ya zaka ce? Ina ji gudu zaka yi. Amma sai ya ce ya abatif alma Umar satajiduni insha Allahu minas sabiri. Yace ya babana, ka aikata abin da Ubangijinka ya umurce ka da shi, insha Allah ni kan za ka same ni mai haƙuri. Kuma haka nan ya kada ɗansa, ya kwantar da shi yadda ake kwantar da rago in za a yanka, sannan ya ɗauko wuƙa ya kama gigarawa zai yanka. Ubangiji ta'ala ya fanshi Annabi Isma'il da rago, saboda haka sai ya yanka rago, bai yanka Annabi Isma'il ba. Amma dai shi ya zartar da abin da Allah ya umarce shi da shi, shi Annabi Ibrahim, na cewa ya yanka ɗansa. Amma sai dai yankan ne bai yiwu ba, dama Allah ya jarraba shi ne kuma ya ci jarrabawa. Annabi Isma'il shi ma Allah ya jarraba shi kuma ya yadda a yanka shi ɗin. To kaga mafarkin annabawa wahayi ne, don inda ba wahayi ba ne ba zai ga abu a mafarki ya zo ya ce zai yanka ɗansa ba. Ko yanka ko ɗan wani ma ka yanka shi bai kamata ba, ballanta na ɗanka. To sai manzo Allah sai mafarkin ya gan shi yana umra, to ma'anansa an umurce shi ya zo ya umra. To shi ya ɗauka a wannan shekarar ne, sai ya haɗa sahabbansa, ya zo ya haɗa su, ya kira su, ya tara su, ya ce to na yi mafarki ina umra, saboda haka ku shirya mu tafi. Suka shirya su 1,400, suka je Zulhulaifa, suka ɗauki harama na umra, suka kama hanya. Amma kafin su ƙarisa garin Makka, shikenan sai wani ya zo ya sami abin nan, sai wani ya je ya same su, su Qurayshawan Makka kenan, kafiran Makka, ai ga Muhammadu ya haɗa wata runduna zai zo ya yaƙe ku, zai zo ya yaƙe ku. Shikenan su kuwa suka ce to bara su bar shi shiga ba, sai suka yi shirin yaƙi. Shikenan manzala sama ya taho har ya zo nuri da ake ce masa Hudaybiya kafin a shiga garin Makka. Mutanen nan sun zo sun leƙa, sun aiko ‘yan aikensu sun leƙa musu, tabbas manzala sa sama umra ya zo ya gashi ma ya sa tufafin umra, kowa ya yi harama. A ba su su je su yi umra, suka ce ba za a yi ba.
Aka zauna a wannan wurin ana jira, ba su da makamai a hannunsu, sai dai makamai kawai wanda za ka kare kanka. Dama al'adar Larabawa akwai yawo da makami, ba za ka tafi haka empty ɗinka ba. Kuma har yanzu wasu ƙasashe akwai, yanzu kamar Yaman, sai mutum ya gama gayunsa kuma ya zo ya ɗaure wani takobi a ƙugunsa, a saman jallabiyarsa, kana ganin wannan wukar, wata wuka haka zai ɗaura. To yanzu da kan kare kai ne, amma yanzu abun ya zama kamar wani ado, ya zama al'adarsu ne, kamar ado ne kawai. Saboda haka iya makaman da suka zo da shi na kare kai ne, ba makaman yaƙi ba ne. To amma duk da haka suka ƙi su yadda. Aka aika aika har suka aiko wato ‘yan aikensu su zo su duba musu. Aka gaya manzala sa sama za a aiko wanda za su zo su duba. Ya ce bismillah. Suka zo, manzo Allah ya ce to na san mutane nan da son dawakai, idan suka tinkare mu mu yi gudu da dawakan mu dinga yin talbiya don su tabbatar da cewa mu umra muka zo yi ba yaƙi ba ne. Shikenan ko da suka tinkare su, manzo Allah sama ya tada sahabbansa da doki, ana tafiya da doki, an jeru ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Saboda haka ana ta talbiya a tabbatar da umra ne. Suka zo aka tattauna da su, mu umra muka zo yi, suka koma. Amma duk da haka manya-manyan Qurayshawan suka ce a'a, mun yadda umra suka zo amma ba za su yi ba, saboda idan suka shiga masallacin nan suka yi umra, mutanen gefe-gefe za su ce ai Muhammadu ya fi ƙarfinmu da shi da jama'arsa. Saboda haka wannan abun kunya ne, suka ce ba su ɗauki kaskanci ba. Shikenan aka zauna dai aka yi ta jira a wajen har lokacin sallah yayi, babu ruwa, aka rasa ruwan alwala, babu ruwan alwala a wannan wajen. Ana nan ana jira ya za a yi, aka zo aka ga manzo Allah sallallahu ba ruwan sha ba na alwala. Manzo Allah sallallahu ya ce akwai wani mai ɗan ragowar ruwa? Aka ce akwai. Sai ce to a kawo. Sai aka kawo ruwa a kwano. Manzo Allah sallallahu sai ya sa hannunsa a cikin wannan kwanon, yana sawa sai ruwa kama bubbuga a tsakanin 'yan yatsunsa. Ya ce kowa ya zo ya sha yi alwala. Suka zo suka sha suka ƙoshi kuma suka yi alwala gaba ɗaya. Ruwan kuma yana naina bubbuga a ɗan yatsun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da buƙata ta biya gaba ɗaya. Shikenan daga baya aka tura musu Sayyidina Usman ya je ya gaya musu cewa fa ba yaƙi aka zo yi ba, an zo ne a yi umra, su bar mu mu je mu yi umra, mu ba yaƙi muka zo yi ba. Shikenan Sayyidina Usman ya je ta tattaunawa da su, tattaunawa ta yi tsawo, har suka ce masa su fa ba za su bar shi ya je, ba za su bar musulmi su je su yi umra ba. Suka ce Sayyidina Usman idan kana so ka je ka yi umranka ka fito, ka zo ka kama hanya ka tafi, amma ba za mu bar su su shigo ba. Sai ce ni kuma in manzo Allah sallallahu alaihi bai zai yi umran nan ba, ni ma ba zan yi ta ba. Shikenan ya juya. Amma kafin ya dawo sai aka zo aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai an kashe Sayyidina Usman. To a ka'ida kuma ba a kashe dan aiki, amana ne. Duk yanda ake adawa ake ƙoƙarin kashe juna, in aka tura muku dan aike da wani wasiƙa ba mai taɓa shi, sun riga sun san ka'idan yaƙi. To amma aka ce an kashe Sayyidina Usman. To a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi hankalin sai tashi. Dama su kan sahabbai so suke a kutsa kawai ko da za a mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to a zo a masu, a zo a yi mubaya'a, a zo kawai a masa mubaya'a, za a shiga ko za a ƙara yi ne saboda jinin Sayyidina Usman. Shikenan kowa zo ya dinga ba manzon Allah hannu, yana ta ba manzon Allah hannu, ana ɗaukar alƙawari za a shiga a gwabza yaƙin kawai. To shikenan ana cikin haka ina Usmanu bai dawo ba. Manzon Allah ya ɗauki hannunsa na hagu ya ɗora kan dama ya ce na yi wa Sayyidina Usman mubaya'ansa. Sayyidina Usman wannan ba ƙaramin daraja ne a wurinsa ba. Can sai ga Sayyidina Usmanu ya bullo, a sai ba a kashe shi ba, jita jita ne kawai. Shikenan daga nan kaga yaƙi zai fasa kenan. To wa'annan wanda suka yi mubaya'an nan da sai na Usman ya dawo ya ce to bari ni ma zan yi da kaina bayan wanda manzon Allah min shi ma yi da kansa ya ba da ransa. Shine Ubangiji ta lake yabon su a cikin Alqur'ani ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ta'ala ya yarda da mu'minai a lokacin da suke maka mubaya a ƙarƙashin bishiya, su 4,000, su 1,400. Allah ta'ala ya yarda da su. Wannan taskiya ne Ubangiji ta'ala ya musu, ya nuna ko mutanen kirki ne bayin Allah, don Allah ba yarda da mutane wanda suke fasikai. Shikenan sai suka aiko dan aiken su a zo a yi sulhu, Suhailu bin Amr, a zo a sulhunta, amma akwai sharuɗai a sulhu ɗin. Aka zo su bari a yi jihad, a je a yi umra, suka ce ba za a yi ba. Sai aka manzo Allah ya yarda a yi sulhu ɗin, to amma sun zo da sharuɗan su kusan guda 10. Daga cikin sharuɗan dai, a wannan shekaran ba za ku yi umra ba, sai dai wata shekara mai zuwa, shekara ta 7, ita ce umratul qada. Wato wannan shekaran za a iya zuwa a yi. Manzala kuma ya dawo a shekara ta 7 ɗin ya umra. Sharaɗi na biyu, idan mutanenmu suka je wajenku to za ku dawo mana da su, ko da sun musulunta ne za ku koro su su dawo Makka. Amma ku kuma ina ku yi gudu daga Madina ya zo Makka ba za mu riƙe shi ba, za mu mayar muku shi ba. Duk manzo Allah ya ce ya yarda da wannan.
Sannan sharaɗi na uku, babu yaƙi tsakaninmu da ku zuwa shekara 10. Za a yi huduna, wato za a tsagaita yaƙi. Kaga daga nan ma dai ka san sun sha wahala kenan, suka yadda da wannan sharaɗi. Manzo Allah ya ce an yadda da hakan ɗin. Amma wannan alƙawarin sun karya shi bayan shekara ɗaya, an shiga ta biyu, suka karya alƙawarin wannan huduna ɗin, ma'ana cewa babu yaƙi shekara ta har zuwa shekara 10. Shine a ƙarshe a shekara ta 8 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yaƙe su a Makka, ya ƙwace garin Makkan gaba ɗaya. To haka aka zana sharuɗan nan masu nauyi masu wahala. Su sai na Umar hankalinsu a tashe, suna ganin za a kaskantar da addinin musulunci. Shikenan manzo Allah ya yadda da wannan sharaɗin. Sai na Umar yana cewa ya Rasulullahi, don me yasa za mu yadda da wannan? Ba akan gaskiya muke ba, su akan barna. Yace eh, in mun mutu aljanna za mu tafi, su kuma wuta. Manzo Allah ya ce haka ne. Yace to akan me za mu ɗauki wannan kaskanci? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce zan yi abin da Allah bai umurce ni ba ne? Ai ni manzon Allah ne, duk abin da ka gane Allah ne ya umurce ni, ba zan yi abin da Allah bai umurce ni ba. Shikenan ya je wajen sai na Abubakar ya koka masa, sai na Abubakar ya bashi amsa irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi, kuma baya nan aka yi magana. Ya ce ai shi manzon Allah ne, duk abin da ka faɗa nan. Ya ce to ai shi annabin Allah ne, ya ce za mu yi umra, ya yi mafarki, mafarkin annabawa wahayi ne, ya ce za mu yi umra, kuma ya za mu yi mu zo mu koma? Sai ce to ya gaya maka a wannan shekaran ne ya mafarkin za a yi umra? Ba wannan shekaran ba ne, kawai dai za a yi umra. Shi manzo Allah sama ya zaci wannan shekaran ne, a sai shekara ta gaba ne, ba wannan shekaran ba ne. Shikenan aka zo za a rubuta wayannan sharuɗin, don dole sai an yi su a rubuce. Sai na Ali shi ke rubutawa. Aka zo aka ce Bismillahir rahmanir rahim, daga nan suka ce a'a, mu ba mu san arrahmanir rahim ba, ka dai rubuta bismika allahumma, amma banda arrahmanir rahim. Su suka ce ba su san shi ba, dama su suna inkarin arrahman. Wa idza qila lahum arrahman qalu wa man Rahman, sai ce waye Rahman, kuma su ba su san shi ba. Shikenan sai aka rubuta bismika allahumma, aka ce hadha ma ahada alaihi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Quraishan. Suka ce a'a, a cire Rasulullahi ɗin nan. Suka ce law radinaka rasulullahi lama qatalnaka, da mun yadda kai manzo Allah ne ba za mu yaƙe ka ba, ai a sa Muhammadu dan Abdullahi, Muhammadu dan Abdullahi, amma ba Muhammadu manzon Allah. Manzo Allah ya ce sai na Ali ya goge, ce a shi ba zai iya goge Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah aka nuna masa ya goge, aka rubuta Muhammadu dan Abdullahi. A haka aka yi wannan sharaɗin. A zahirinsa musulmi sun ɗau ƙasƙanci, amma a haƙiƙaninsa kuma ɗaukaka ne, don dama haƙurin an yi shi bayansa kuma alheri ne yake biyo ba. Aka kama hanya ana tafiya, sai ga Ubangiji ta ya saukar da inna fatahna laka fathan mubina, mun buɗa maka garin Makka buɗi mabayyani. Tun ba a buɗe garin ba Allah ya ba da labari an buɗe garin Makka. Ma'ana sulhul Hudaybiya alama ne na cewa Makka za ta zama garin musulmi ma gaba ɗaya. Musulmi za su yi iko da ita, wanda suka ga dama su shigo da shi su shigo da shi, wanda suka ga dama kuma su hana, kamar yadda su kafurai suke yi. Shikenan sai na Umar aka karanta masa wannan ayan, ya juya ya zo wajen manzo Allah sama ya ce ya Rasulullahi, dama wannan alaman za a yi fatahu Makka ne, za a buɗe garin Makka da yaƙi. Ya ce i. Shikenan yayi murna ya farin ciki, ya ba manzo Allah sama haƙuri, ya ce ya Rasulullahi, ka nema mini gafara kan wannan kalmomin da na yi da kai. Manzo Allah ya nema masa gafara. To wannan suka juya suka tafi, kuma ba su yi umran ba sai a shekara ta 7, ita ce ake cewa umratul qada. A lokacin da za su tafi umran sai suka yi shiri ko ta kwana, suka dan taho da makamai daidai gwargwado. In an bar su su shiga su yi umran su a zauna lafiya, in kuma ba a bar su ba to za su yi yaƙi. To da suka ga alama za a bar su, suka aje makamansu a bayan gari, suka shiga suka yi umra, suka fito suka ɗauka. Amma da an ce za a gwabza yaƙin ma a wannan shekaran kam da za a gwabza ta. Shikenan suka fita. To kafin shekara ta zagayo kuma suka warware wannan alƙawarin, suka kashe wasu musulmi. Shikenan daga nan kuma sai aka shiga garin Makka da yaƙi. Manzon Allah ya shirya runduna mutum 8,000, aka zo aka shiga garin Makka da yaƙi. Da aka shiga tarwatsewa suka yi gaba ɗaya, suka tsorita, suka kama gudu, suna ta gudu, suna shiga gidajensu, suna shiga gidan abin nan masallaci, suna shiga gidan wato Abu Sufyan, abin nan Abu Sufyan sarkin Makkan kenan. To manzo Allah ya ce duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba ku ƙyale shi, in ba wasu mutane da ya lissafa ba. Ya ce wannan wayannan ko sun kankame rigan Ka'aba a kashe su saboda ta'addancin da suka yi wa addinin musulunci. Sannan ya ce duk wanda ya mai da takobinsa a gidansa shi ma a ƙyale shi. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan sarkin Makka a ƙyale shi, kar a taɓa shi. To a haka aka yi aka ci garin Makka da yaƙi, sanda mutum 2,000 suka musulunta a wannan ranan daga cikin garin Makka, mutum 2,000. Abu Sufyan ma sai musulunta kawai a lokacin, shi sarkin Makka. Kuma aka ɗebe su su 2,000 na aka tafi yaƙin Hunaini da su, don daga Makka ba a koma garin Madina ba aka wuce yaƙin Hunaini. Aka tafi wannan yaƙin, aka je aka wato gwabza wani yaƙi kuma wannan ƙazamin yaƙi, domin wato sun musu kwanton ɓauna su kafurai ɗin.
Sun fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu. Suka fito, wata ƙabila ne, ƙabilan Auf bin Malik. Suka taho da rundunansu da matansu da 'ya'yansu da ainihin abun nan ɗinsu da dukiyoyinsu gaba ɗaya, raƙuma da awakai. Suka ce sun ji labarin Annabi sallallahu alaihi ya zo ya ci garin Makka da yaƙi, to su kan ba za su tsaya su jira har a zo a yaƙe su ba, za su je su kurmushe sahabbai a can. Shikenan suka kama hanya. Wani ya haɗu da su ya ce, to wani irin yaƙi ne za ka taho da dukiyanka da dukiyanku da matanku da 'ya'yanku, in an halaka ku ba kun tafi gaba ɗaya kenan. Sai ce a'a, mu mun sa abin da muke yi. Idan mutum ya waiwaya ya ga matansa da 'ya'yansa da dukiyansa, ba zai wasa a yaƙin ba, zai gwabza domin ya kare matansa da 'ya'yansa da dukiyansa. Amma in babu su a bayansa ai zai iya gudu. Ya ce shine hikimansa. A sai inda rabon za a sha duka ne bari ba ta maganin komai. Sai suka tafi a haka. To amma da farko sun yi wa musulmi kwanton ɓauna a Hunain ɗin, wato a wani a kori kori suka naɗa kibiyansu suka ɓuya, musulmi ba su san cewa suna zuwa wannan wajen ba, ba su san suna wannan wurin ba. To su kuwa musulmi saboda yawan da suke da shi, wasu daga cikin sahabbai suka ce ai wallahi yau kan ba za a rinjaye mu ba in dai don karanta ne. Sun kai mutum 10,000, ba su taɓa zuwa yaƙi 8,000 ba ma sai a fatahu Makka. Suka ce yau kan ba za a rinjaye mu ba, sai Allah ya jarrabe su. Suna zuwa wannan korin kawai sai aka fara ruwan, sai aka musu ruwan kibiya kawai, sai harbi gaba ɗaya sai da suka tarwatsa musulmi. To daga baya aka koma baya, aka je aka sake yin shiri. Ubangiji ta ala turo mala'iku suka zo suka wuce gaban musulmi, suka tsorita wato su wa'annan kafuran, amma ba su buge su ba, don a yaƙin Badar ne kawai mala'ika ya duka ya yaƙi, amma a Gazwatul Ahzab da Hunaini sun tsorita kafuran ne amma ba su buge su ba. So da haka suka razana kafuran, daga nan sai suka karya musulmi, suka kama kakkashe su, suka kurmushe su, suka kwashe dukkan dukiyoyinsu da suka zo da su gaba ɗaya. Aka samu ganiman da ba a taɓa yin irin ta ba a yaƙi a zamanin manzala sassama. Aka dinga riba ganima, wanda suka ɗan rage aka kora su har Ɗa'if. Ana can har Ɗa'if, ana nan ana harbin su, ana koran su. Shine yaƙin Ɗa'if da aka yi. Manzo Allah ya zo yana riba ganima, yana ta dumbulowa, yana bayarwa, har wanda ba musulmi ba ana ba su. Ana layi, har manzo Allah zanin sa na riga, abin nan mayafin sa na faɗuwa. Wannan a ɗiba a bashi, wannan a ɗiba, irin sababbin musuluntan nan. Ansarawa sai ba a ba su ba. Sai suka ji haushi, wasu suka ce, ah, ya za a yi mu da tuntunin mun musulunta ba a ba mu wannan abun ba, sai a zo ana ba wane da wane da wane. Sai aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya kira su, ya ce ku zo. Sai suka zo, suka ce, ya ce na ji abin da kuke faɗa kaza da kaza da kaza. Sai manzo Allah ya ce alam ajidkum dhullalan fahadakumullah, shin ban same ku batattu ba ku, Allah ya shiryar da ku da ni, fadakumullahu bi. Yanzu wannan bai isa ba, da kuna kan bata Allah ya shiryar da ku da sababina. Sannan alam ajibkum alatan fa aganakumullahu bi, ban same ku fakirai ba, Allah ta'ala ya wadata ni da sababin ku, ai Allah ya wadata ku da sababina, kuka samu kuɗi yanzu yaƙi da ake zuwa ana ɗiban ganima. Ya dinga lissafa musu, ya dinga lissafa musu, sai suna cewa Allahu amannu ajal, Allahu wa rasuluhu aman, Allah da manzonsa su suka fi baiwa. Shikenan a ƙarshe sai ce to amma kuma fada kun ga dama za ku iya bani amsa, za ku iya ce mini ba koro ka aka yi daga garinku ba Makka ka zo muka baka masauki a Madina. Ya za ku iya faɗa haka? Za ku iya cewa ba mutanenka sun ƙaryata ka ba, mu kuma muka gaskanta ka. Manzo Allah ya dinga lissafa musu alherin sai ce kun ga dama za ku faɗi haka, amma sun isa su faɗa? Ba su faɗa ba. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rarrashe su, ya ce amma tardauna an yadhhaba an-nasu bi-shati wal ba'iri wa tadhhabuna bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila rihalikum. Yanzu ba za ku yadda ba mutane su tafi da akuya, wannan ya tafi da raƙumi, a ɗebi ganima a tafi, kowa dai koma garin su da ganima, ko kuma ku ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku koma da shi garin ku, ko fa gaba ɗaya manzon Allah ma garin ku zai koma. Sai suka ce radina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama hazzan wa qasma. Suka ce mun yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a riba a ba mu shi, mu shine rabon mu, duk sauran ganima a je a riba mutane, mu mun yarda. Shikenan manzon Allah ya kwantar musu da hankali. To wannan shine hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi, wato shiga masallacin Kaaba yayi umra, amma abun da ya biyo bayan sai ya zama me? Sai ya zama alkhairi. Shi yasa rubba darratin nafi'a, Laraba ne suke karin magana, da yawa abu zai cutar da kai kuma sai ya zo ya amfane ka daga baya, kana jin zafin abun amma daga baya kuma sai ya zama me? Sai ya zama alkhairi. Shi Allah ya sani, kai baka sani ba, tunda baka san gaibu ba, ba za ka iya ganewa ba. To amma haƙuri dai shi yafi me? Shi yafi komi. Duk abun duniya in kai haƙuri, ko menene kake, in ka haƙura insha Allah za ka cimma buri, za ka samu ainihin abun da kake so. A cikin Suratu Tauba Ubangiji ta'ala ya ce ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi Shahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat a'maluhum wa fi nari hum khalidun. Ubangiji ta'ala ce ai dama mushrikai kan ba za su iya raya masallatai ba, tunda suna shaidawa akan kansu cewa su kafurai ne, kuma wayannan ai ayyukan su batattu ne, kuma za su dawwama a cikin wutar jahannama. To dama musulmi su ne masu raya me? Masu raya masallaci. To amma Qurayshawa suna da'awan cewa ai su ne masu kula da Ka'aba, su ne. To Ka'aban da kuka cika ta da gumaka, Ka'aban da kuke shirka a wurin, kun sa ƙazanta a wajen, ina maganar raya Ka'aba? Saboda haka musulmi su ne masu raya masallaci. Shi yasa Allah ta'ala ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Ubangiji ta'ala ya ce ai wanda suke raya masallatai su ne wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, suka tsai da sallah, suka ba da zakka, ba su ji tsoron kowa ba sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To waɗannan sun kusa, ko kuma ana fatan sun zama daga cikin shiryayyu. Wato duk mai raya masallaci ta hanyar ambaton Allah ta'ala da yin sallah da karatun Alkur'ani da karance-karance, to wa'annan su ne wa'anda suke akan shirya. Saboda kuma imanin da Allah da suka yi da ranar lahira shi yasa suke raya masallaci. Saboda haka raya masallaci abu ne mai muhimmanci, abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma na ga mana hanyar raya masallaci zuwa jam'i, sannan kuma da karatuttukan da ake a cikin masallaci, kuma a zauna in an yi sallah asuba a yi ta zikiri har rana ta fito kafin a tafi. Duka hanyoyi ne na raya masallaci. Huɗubar juma'a zikirin Allah ne, a raya masallaci da hudubobin juma'a. Sannan hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce akwai wasu mutane guda bakwai wanda Ubangiji ta'ala zai sa su a inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Daga cikin mutum bakwai din ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, wato mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci. Ina ka fito? Masallaci. Ina zaka je? Masallaci. Me ka ina, a ina kake? Ina masallaci. Saboda haka wanda zuciyarsa kowane jam'i zai je masallaci, zai zauna yi karatun Alqur'ani, zai zo karatu, ya zauna daga bayan magariba har isha, ya zauna daga bayan isha har ƙarfe 10 ko 11 yana sauraron tafsiri ko karatun Alqur'ani da ake yi. To wannan yana daga cikin wanda Ubangiji ta'ala zai sa shi a cikin inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa, ita ce ranar alkiyama. Duk wahalan da ake sha da rana, to shi Allah ya kuɓutar da shi. Shi yasa manzo Allah sama ya ce wa iza marartum bi riyadil jannati farta'u, qalu wa ma riyadul janna, qala hilaqu dhikr. To da haka dausayi ne na aljanna, ka tsaya kai kiwo, ma'ana ka tsaya inda ake raya masallaci ake karantar da addinin Allah. Ranar alkiyama za ka tashi cikin waɗanda Allah zai sa su a cikin inuwan al'arshi. Allah ya sa muna cikin su. To sai Ubangiji ta'ala ya ce ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha, waɗannan mutanen bai kamata su shiga masallaci mai alfurma ba, shine garin Makka, illa khaifina, face suna matsorata. Wato abin da ake nufi a nan, malamai suka ce, malaman tafsiri suka ce khabaru ne urida bihil insha, wato wani uslubi ne na balaga, sai a zo maka abu da labari amma ana nufin umurni ne. Da aka ce ba za su shiga ba sai suna tsorace, ma'anansa musulmi kar ku bar su su shiga garin Makka sai suna cikin tsoro. Wato ku yi ƙoƙari ku yaƙi ku mallaki garin Makka ta yadda Makka za ta zama tana hannunku, kafuri bai isa ya shiga ba sai a tsorace, sai in kai ka bashi izini, an bashi amana ya shigo garin Makka, ko lokacin da aka ce a ɗan dakatar da yaƙi, kuma sannan ya ba da jizya sannan ya shigo garin Makka. Wannan shine abin da ake nufi. Wannan kamar yadda Ubangiji ta ke cewa wa man dakhalahu kana aminan, duk wanda ya shiga garin Makka ya zama amintacce, ma'anansa aminu man dakhalahu, ku amintar da wanda ya shiga garin Makka. Duk wanda ya shiga garin Makka kar a masa, kar a yaƙe shi. Ba a yaƙi a garin Makka. Manzo Allah ya ahlata masa ƴan awowi ne je wannan yaƙin, ya ce kuma nan gaba in wani ya zo ya ce zai yaƙi a garin Makka, ku gaya masa haramun ne, ni ma Allah ta'ala ne ya bani izini na ɗayan awowi na yaƙin na gama, kuma haramcin ya dawo. To ma'anansa kenan musulmi su yi ƙoƙari su mallaki waɗannan garuruwa, ta gato garin Makka, haramin Makka, ta yadda kafuri ba zai shiga ba sai a tsorace. To kuma hakan ɗin ne ta faru. Ubangiji subhanahu wataala ya azurta musulmi a shekara ta 8 bayan hijiran manzo Allah sama an buɗe garin Makka ɗin. Makkan ta zama garin musulmi, garin da aka kori manzo Allah sama kuma garin ya zama nasa, shine mai iko da shi, akwai gwamnansa a garin, saboda haka shi yake iko da wannan garin. Kuma da shekara ta zagayo shekara ta 9, manzo Allah sallama bayan ya tura sosai na Abubakar sun tafi aikin haji, ya tura Sayyidina Ali, ya je sa aka yi shela gaba ɗaya a garin Makka, aka ce la yahujjanna ba'da hadha al'ami mushrikun wa la yatufanna bil baiti uryanu.
Aka dinga shela daga yanzu manzala sa sama ya sa doka kada wani mushriki ya zo ya aikin haji daga wannan shekara. Ha garin Makka ya zama yana hannun musulmi. Da kuma mushrikai suna zuwa aikin haji, don aikin haji tun zamanin jahiliya ana yin sa. Musulunci da ya zo ya gyaggyara shi ne ya mai da shi na musulunci. To sai aka yi shela na farko kada wani mushriki ya sake zuwa aikin haji, an sa doka. To kaga yanzu kan duk wanda zai shiga ba a tsorace zai shiga ba. Sannan manzala sama kuma ya sa a yi shela kada wani ya sake kewaye ɗakin Ka'aba tsirara. An yi doka daga wannan shekara. Amma da suna zuwa suna kewaye ɗakin Ka'aba tsirara maza da mata a lokacin ɗakin Kaban yana hannunsu, Makka tana hannunsu, da ta da hannun musulmi sai aka sa doka. To kaga yanzu in da su shiga a tsorace za su shiga. Kai daga baya ma Ubangiji subhanahu wataala ya ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim haza. Kai mushrikai ma najasa ne, kar su sake kusantar masallaci mai alhurma bayan wannan shekaran. Ma'ana kar su sake shiga haramin Makka ma, ba ma wai masallacin ba, haramin Makka ma, iya haramin Makka ba a su shiga ba, ballantana su je Ka'aba. Shikenan aka kafa musu doka, sai aka musu hanyar su daban a bayan garin Makka. Saboda haka in za su shiga ga hanyar waɗanda ba musulmi ba, amma nan cikin garin Makka inda harami yake ba a yadda musulmi ya shiga ba, ballantana ya je ɗakin Ka'aba. Inda harami ba a yadda kafuri ya shiga ba, afuwa.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا